Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sojojin Najeriya sun kama masu kai 'yan ƙungiyar Boko Haram kayan abinci. Sojojin Najeriya Bataliya ta 195 sun ce sun kama mutane bakwai masu jigilar kaiwa ƙungiyar Boko Haram kayan abinci. Hukumomin sojan sun ce sun yi nasarar kama mutane da suka hada da Haziza Ali, Kelo Abba, Mariam Aji da Kasilim Ali da Gudubu Mudu da Osibu Lawan a wajen babban birnin jihar Borno, wato Maiduguri. Jaridar Leadership ta rawaito cewa wannan na ƙunshe ne a wasu bayanan sirri da wani masanin harkokin tsaro Zagazola Makama ya samu tare da bayyana wa jaridar. Rahoton ya nuna cewa an kama mutane da tarin kayayyakin da suka hada da man fetur da gidajen sauro da taliya a yayin wani bincike a kan hanyarsu ta kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram kayayyakin. Sojojin sun zargi mutanen ne bayan da suka garin kwaki mai yawan gaske an ɓoye a cikin galan-galan da kuma ƙarƙashin motar da mutanen ke ciki, kamar yadda rahoton ya nuna. Bayan an tsananta bincike ne sai matan suka tabbatar wa sojojin cewa su 'yan Boko Haram ne da ke aiki sansanin 'yan gudun hijira da ke garejin Muna da Mafa da Dikwa, inda mayaƙansu ke zaune a yankin bakin ruwa na Babushe da Gulumba a ƙaramar hukumar Dikwa ta jihar Borno. A sanadiyar wannan kamen ne, kamar yadda bayanan suka nuna, sojojin suka faɗaɗa bincike, abin da ya kai su ga kashe ɗan Boko Haram ɗaya da ƙona wata babbar motar ɗaya, suka kuma kuɓutar da mutane biyar da aka sace a wani sansani.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.